Auta daga ƙungiyar Fulani a yankin Kano ta Kudu ya zo yana faɗin shakka babu tun da gwamnatin Kwankwasiya ta zo kan karagar mulki suka faɗa cikin wuya a cikin wannan jiha, domin duk wani agaji da gwamnatin baya ta Baba Ganduje ta gwangwaje su, yanzu an bangaje wancan tsari, an basa fandakai a fako ba komai.
Sunana dai Abdullahi Auta, ciyaman yaɗa Fulbe Kanawa da Fulani Kano ta Kudu, kuma ciyaman ɗingan Allah na ƙaramar hukumar Bebe. To, abin da yake tafe da ni gaskiya, na shigo in yi korafi akan wannan gwamnatin nan da ta Abba Gida Gida. Domin mu gaskiya al'ummar Fulanin jihar Kano ba haka muka ga ana gwamnati ba. Gwamnatin da ta gabata ba haka ta riƙe al'ummar Fulanin jihar Kano ba. Yanzu Kabiru, ka duba ka ga Ahmed Canji Mangari, ciyaman ɗingan Allah na jihar Kano gaba ɗaya. Ka duba irin ɗawainiyar da ya yi ma wannan Kwankwasiyar nan. Ina tabbatar ma Kabiru, wallahi Allah yanzu ina gaya maka, ka ji bawan Allah nan, duk ƙaramar hukumar da aka gayyace shi sai dai ka gan shi akan mashin an ɗauko shi ana a caɓarsa. Wannan wani irin abun kunya ne, Kabiru, wallahi. To shi ne nake kira ga ciyama Ahmed Canji Mangari ya zo ya aje jar hulan nan da yake yi. Ni Abdullahi Auta zan zo in kawo shi wajen Garba Kore, ko mu ɗauke shi mu kai shi gidan Sanata Barau, a ɗauki ɗan ƙarerriyar mota a bashi shi da al'ummarsa domin ya ci gaba da zagayawa. A da ya yi musu kamfen, ya shiga lunguna da mashin na acaɓa. Yanzu kuma Ahmed Canji Mangari an kafa gwamnati, har yau idan aka ce ana neman sa a ƙaramar hukumar Doguwa, sai dai ka gan shi ya zo. Kai ba za ka taɓa cewa shi ne jagoran Fulani jihar Kano ba kuma.
To kai ina ruwanka? Maimakon ka koma ka gefe kai dariya, ka ce kwara haka.
A'a, to ai ni bakin cikin da nake yi, Kabiru, yanzu a ce mutum ya zo an kafa abu a jiha da kai ka ci bashi har yanzu baka biya ba, ka tara ciyamomi na ƙananan hukumomi ka ɗora musu haraji, amma har yanzu kai baka san me ake yi ba. Kuma babban bakin ciki, kai kuma ka nace a wannan gurin, me amfani? Ai ba haka ake siyasa ba. Ita siyasa ana yin ta dan lada, ko ba haka bane, Kabiru?
Ba ana yi wa al'umma aiki ba?
Wani aiki ake yi, Kabiru? An turo mana daga federa, an ce za a zo a yi mana dam dam na Fulani, an ce za a ba mu injinin markaɗe na kara wanda za a markaɗa ma dabbobin su je su riƙa samun inda suka ci abinci. Amma ina tabbatar maka ka ji yanzu man Kabiru, wallahi duk abin da ya gangaro daga wajen Asiwaju inda ya da Kano gaba ɗaya sai mu rasa a ina yake faɗa. Idan muka tambaye ciyaman Ahmed Canji Mangarin nan, shi yake mu'amala da wannan gwamnati 100%, wallahi tallahi sai dai ya ce shi ma ai bai ma san abin da ake yi ba. Kaga mu abun yanzu an mana an ɗaure mai gidanmu, kuma mu ba mu gane ma irin ɗaurin da aka yi masa ba. Mu shi ne kawai yanzu yake mana bakin ciki, kuma shi mutumin nan ya ƙi ya ji shawara. An yi taro an gaya masa ya haƙura da wannan layi, Kabiru, ya dawo a nuna masa hanya, to kuma ya ƙi amincewa da wannan. Kaga dole mu kai koke-koken mu mu ga cewa to yaya za a yi a kai ƙarshen wannan abu. Kaga Kabiru, ni ina roƙo a taimaka min dan Allah a yi cigiyar bawan Allah nan domin a zauna da shi a bashi shawara.
To ya gwamnatin ta tafi da ku a tsarin APC ko Fulani a baya?
A wallahi san barka. Na farko an mana gidaje a dajin ɗan soshiya, kowa ya san shaida ne. Yanzu haka ma akwai kuɗaɗe da aka maƙudan kuɗaɗe da aka ware aka shuka mana ciyawa ta makiyaya, kuma aka dawo aka yi mana kasuwa, kuma aka gina mana makaranta, kuma aka gina gidaje. Bayan haka akwai kujeru na SA SA da mai girma gwamna ya ɗauka wanda al'ummar Fulani suke amfana, kuma a ta ƙarƙashin wannan kujera duk wani abu da ya taso a jihar Kano a nan muke zuwa mu shigar a wannan ofishi domin a garzaya a gaya Baba Ganduje. Kaga shi yasa duk inda muka zanna sai mun ce bandirawo in bandirawo, pullo kuma in fullo, kuma minon min jawayi yaadu Ganduje. Amma to min keɓi matsala de wujjani men Ahmed Canji Mangari yari mo wongo wuro go min andana, saboda Allah kanjum kawai woni damuwa amen, Kabiru. To ni kiran da nake yi ga mai girma shugabanmu kuma ciyaman ɗingan Allah jihar Kano Ahmed Canji Mangari, ya yi wa Allah ya yi wa Annabi, ya tattaro jajayen hulunan nan nashi ya zo, mu mun san inda za mu kai su, Kabiru, domin za mu garzayo gaban Garba Kore domin me ya ɗauke shi ya kai shi gaban sanata, ko kuma ya kai shi gidan AA Zaura, ko kuma ya ɗauke shi a tafi federa can wajen Baba Ganduje, a zo a cire mai wannan abun kuma a ɗora shi a hanya domin a yi masa abin da ya kamata mu ma al'umma Fulani jihar Kano mu gani.